Ƙungiya ce da kuma irin ayyukan da suka yi don jama'a su ƙara fahimtar me yasa mai girma Dambuwan Dambuwa ya goyi bayan su da ƙungiyar cigaban garin Dambuwa, har muka ce za mu zo mu yi taro a yi asusu don a tara kuɗi a taimaka musu su samu irin kayayyakin aiki da wasu abubuwan da suka buƙata insha Allah. A baban gidan su wani bismillah ko?
Assalamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma Dambuwan Dambuwa, sarakuna ne, manyan baƙi, shugabannin ƙungiya, membobi na vigilante namu, jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
So muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komi wanda ya gwada mana wannan rana da wannan lokaci. A gwargwado gaskiya ƙungiyarmu ta vigilante, ko in ce banga, mun daɗe muna ayyuka waɗanda sun ka shahi sha'ani na tsaro. A bisa haƙiƙanin gaskiya, Dambuwan Dambuwa ko dare ko rana ko safe ko maraice yana bisa ga ƙoƙari nashi na ganin wannan gari da wannan yanki ya ci gaba ta fannin tsaro. A gaskiya koyaushe mukan zo kusa gare shi, mukan tuntuɓe shi, yakan tuntuɓe mu idan wani abu ya faru. Kuma ina tunawa Dambuwan Dambuwa shi an mutum na farko wanda ya taɓa sai mana yunifom ya ɗinka mana membobinmu kusan guda mutum guda, gaskiya na manta, amma dai ya sai mana yunifom sunƙi guda lokacin nan ya ɗinka mutanenmu gwargwadon zarafi. To gaskiya daga lokacin na har zuwa yanzu ba mu samu wani mutum wanda ko mu sai mana ko yunifom ba, sai dai irin can ba a rasa ba. A wannan ƙungiya ta ci gaban garin Dambuwa ita ma ta mana wani ƙoƙari, sanadiyar mun samu matsala kan issue na ofis, suka buga mana wani ofis na kwano a nan bakin hanya. A don haka muna godiya gare su. Jama'a, muna kira ga jama'a ne da babban murya cewa yana da kyau mu sani fa wannan aikin da muke yi, muna aiki cikin gari, ku za ku zauna ku taimaka ma kanku da kanku domin samun tsira. An kai lokacin da cewa ba za ka je gidanka ka kwanta ka yi bacci yadda kake so ba, ba za ka aje abinka inda ka aje shi ka gan shi ba. Don haka jama'a, za mu zo mu haɗu mu sa hannu domin mu ciyar da kanmu gaba. A mukan yi wannan aikin saboda Allah, kuma mukan sa abinmu, yaran da muke da su sukan yi kuma sukan taimaka ko dare ko rana. Don haka muna kira ga jama'a da su taimaka da abin hannunsu, da lokacinsu, da ƙarfinsu. Kuma idan mutum ya ga akwai wani abu wanda bai dace ba, yana da kyau ya kira ya ba da shawara. A shirye muke mu ɗauka inda muka ga kurakurai mu yi. Sannan a gaskiya muna aiki tare da 'yan sanda hannu da hannu. Yanzu haka ma muna nan, DPO ya kira mu na Dange Shuni, ya ce muna wani uzuri ya gitta musu na aiki, ba zai samu zuwa ba. Don haka yana shaida mutane kuma yana ba su haƙuri da sauran ma'aikatan da muka gayyata. Jama'a, muna fuskantar ƙalubaloli da yawa. Ma'aikatanmu ba su da yunifom, ma'aikatanmu ba su da hitilu.
Mai ita. A kun ji 'yan banga sun haɗe abubuwan su da sauransu. Kamar yadda na gaya muku, gaskiya wannan ƙungiya ta ci gaban garin Dambuwa cikin harkar banga tana cikin abubuwan ta ɗauka da muhimmanci ƙwarai da gaske. Insha Allah kuma koyaushe ƙohohin mu buɗe suke. Duk lokacin da banga suka zo da wani abin Allah su za mu sa hannu.
Allah shi ƙara mata Ƙara mata ɗaukaka.
Mu taimaka insha Allah. Don Allah ina son mai girma Dambuwan Dambuwa ya bani dama, akwai da yake garin Dambuwa gari ne na jama'a da yawa. Kila akwai wasu waɗanda muna ta magana da Hausa ba su jin abin da muka faɗi ko muna tare da sunan. So da Allah za mu ɗaya magana da Turanci kaɗan don mu ɗaya musu bayani su san suna tare da mu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillah. Please, for those of us that are non-Hausa speakers, we apologize for being a little bit selfish since when we started the program. Those of us that were able to see the invitation card that we sent, the purpose and essence of being us here is there, is stated clearly. We gathered here so that we organize ourselves, have an appeal fund, so that we can have donations of either monetary or material-wise that we are going to assist the vigilante group in Damboa.
The first speaker that was here is the representative of the chairman of Damboa Community Development Association. It's a voluntary organization that was formed in Damboa, and the membership is open to everybody that wishes to join hands with the association to see to the development of this our great area. So the chairman was here, introduced the association, explained the activities that we were doing before. Then we call on the chairman of the vigilante group who was here to explain to people what they pass through. The essence of vigilante is also a voluntary organization. Most of them, they have families, they have job to do, but they sacrifice their night, the beautiful night that we go and sit, that lie down, sleep with our families, enjoy ourselves, while these people are there roaming about, going about to see that the area is secured. So we thank them for that, but we know that they cannot do it alone. So that's why we are here today to show them our support. We show that support both with our words and with actions. Inshallah, that's what we are doing here. So please, you bear with us as we continue. We'll be telling you what we are doing. Thank you very much.
Haɗa mu wurin ga da ƙungiyar banga, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na miƙe tsaye akan abin da zan cewa, kamar misali in ce sakatare na duk ya kwashe abin da zan faɗi. Ya kwashe duk gaba ɗaya ya faɗi, sai dai zan ɗan ce wani abu kaɗan. A matsayina na chairman na local government Dange Shuni, ina godiya ga Allah da shi Dambuwan Dambuwa har ya yi tunanin ya haɗa wata ƙungiya wadda za ta iya taimaka mana. To shine gaskiya ina godiya ga Dambuwan Dambuwa da su ƙungiyar gada ta haɗa wannan abu na cewa za ta taimaka muna da kayan aiki ko wasu abubuwan da suka wakana. To alhamdulillah, mun gode ma Allah ya kawo ga rana har muka zo muka haɗu da jama'a. To akwai waɗanda ya zan ba su san mu ba, amma mun san su, su kuma mun san su ba su san mu ba. Yau ya zama darasi ne na kowane muna ya haɗu da jama'a wanda zan in ya fita waje yana cewa wani shi a wani. To muna wurin ga kuma cikin ikon Allah muna da DPO na Dange Shuni, gaskiya sai mu yi godiya gare shi, yana taimaka mu ƙungiyar ga ta banga. Sannan ina wurin ga yanzu ya bugo min waya ya ce min wallahi wani assignment ya same shi in wakilce shi. Na ce mace zan wakilce shi, kuma yanzu sai ya sake bugo min ne, na ce a'a, sai ya turo wakili ne zan wakilce shi, amma ya turo wakili ne saboda mutane su san mun kai musu invitation. To da Allah jama'a, ina godiya da abin da za a taimaka mana. Allah ya saka da aiki.
PGN! Mun gode ƙwarai a chairman.
Sarakuna, magaji, magajai na unguwa da kuma sauran sarkin baki, sauran bakin da suka zo nan, da kwamanda na vigilantes da sauran manyan shugabanni. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na ji daɗi kuma na goyon baya da na ga mutane reasonable da suka zo wannan taro. Lallai Dambuwan Dambuwa ba zan ce komai ba sai godiya ne ga Allah da ya kawo mun samu shugaba mai tunani. Don da a nan za ka ga mutane kawai, in fact, kowa na tafiyan kai shi. To amma kaga kaɗan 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 abubuwa suna ci gaba. To kuma ina fatan da iko Allah kuma abin zai ci gaba fiye da yadda ake zato. Mu kuma a matsayinmu a yawun tsofin soja da ƙungiyarmu a nan, za mu yi ƙoƙarin ko ta halin yaya, a hankali hankali za mu ci gaba da taimakon iyakan gwargwadonmu. Vigilante commander, kar ka samu damuwa da wasu, an ce da tsohon zuma ake magani ko?
Insha Allah.
To, akwai tsofaffin Zuma da za su yi tsaya maka ƙafa biyu ka yi aikinka yadda ya kamata. Kuma muna fatan kaɗan-kaɗan duk abubuwan da ke ciki duka nan gaba, ko da ɗan token gift kuka samu yanzu, ba wai ta zauna ba ne yanzu a yau kawai. A'a, kowane lokaci aka samu dama za a kira ku a ce gashi, ko ba an yi taro kuma haka ba. Saboda haka Allah Ubangiji ya ba da ci gaba. Ina jin wannan ɗan gwargwadon kenan kafin mai yiwuwa ko an sake zuwa.
Ya aiko mana da sako saboda ai mishi rasuwa, mahaifin shi rasu, to akwai ta'aziyar ake har yanzu mutane na zuwa, to shi yasa bai samu damar zuwa wurin mu ba. Sa'an nan akwai sako daga makarantar Zayadul Ilmu da ke anguwar Kwasai, su ma sun aiko mana da Allah da cewa mu ɗan yi haƙuri, shugabansu ya ɗan yi tahiya, amma dai suna tare da mu ta zuciyarsu insha Allah. Sa'an nan kuma yanzu mun ga isowa, ko da yake ya riga ya iso, shugaban ƙungiyar Inyamurai, sarkin Inyamurai ya zo nan ɗazu, ya ce zai dawo, kuma gashi na yara insha Allah zai zo ya sadu da mu. A kahin sannan muna son mu kira wakili na matasa, saboda ana tahiya, matasa su ne ƙashin bayan duk abin da ake yi. Aikin bangan na yawanci suna ke zuwa suna yi wani aiki da ya shahi ci gaba da matasa ake yi. So insha Allahu matashin da za mu kira sananne ne. Sa'an nan zuwan da ya yi nan muna ganin kamar ya wakilta mana da wasu mutane da yawa. Yana harkar siyasa a cikin Dange Shuni, yana ganin babu ward wanda adda girma irin na Tuntuɓe Tsehe ward insha Allah. To shi ne chairman na wannan ward na jam'iyyar su. Sa'an nan akwai senator har cikin ward ɗi ne. So mun kira shi a madadin matasa don ya yi jawabi ga jama'a da suka taru wannan wuri. Wannan ba wani ba ne, shine Aminu Muhammad Dan Masani Dambuwa insha Allah. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai girma Dambuwan Dambuwa, babanmu, masu girma 'yan majalisar mai girma Dambuwan Dambuwa, masu girma masu angunnin Dambuwan Dambuwa, sarakuna, magazai na mai girma wakilin mataimakin gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Jamilu Garba injiniya, masu girma jami'an 'yan banga matakin yankin Dambuwa a matakin ƙaramar hukuma, matasa, 'yan siyasa, assalamu alaikum. Ina mai godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da suka nuna mana wannan safiya mai albarka mai kuma ɗimbin tarihi, wanda mai girma Dambuwan Dambuwa cikin iyawa Allah ya kira gare mu domin mu shaidi wannan fafatuka da yake yi a cikin wannan yanki nashi kuma garinmu. To abu na farko, a madadin matasa da aka ce ina cikin matasa, alhamdulillahi, kuma a madadin na matsayin shugaban jam'iyya PDP Tuntuɓe Tsehe, muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya bisa ga wannan karamci. Kuma mai girma Dambuwan Dambuwa, muna godiya, Allah saka maka da alheri. Kuma muna kira da sauran yankuna gada a gare mu guda huɗu, Tsehe, Tuntuɓe, Ɓannawa, da su yi koyi da mai girma Dambuwan Dambuwa, domin dattijo ne wanda ya san ya kamata. Muna shaidu ne a kowane ko dare ko rana yana tsaye da abin shi, kuma mun shaida, mun to mun tabbata kuma mun sani. Kuma alhamdulillahi, insha Allahu, bisa ƙarin ci gaba da muka samu wa jam'iyya matakin mazaɓar Tuntuɓe Tsehe ta buɗe ward branch office mai girma Dambuwan Dambuwa, muna maka fata alheri.
Kuma muna nan ta insha Allahu jam'iyyance, matsayinka na uba jagora, muna shirye. Wuri fata alheri, kuma Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Sannan kuma jama'a a daure a taimaka a yankin garin gana mu na Dambuwa. Suna ƙoƙari tabbas, shaidu nake. Ko shekaran jiya na taso sallar asuba masallacin nan wajen Bistola, na ga 'yan banga sun kama ɓarawo nan bakin titi, sun gwada min, na tabbata na gani kusan da waya kusan guda biyar. Saboda haka jama'a sai mun daure, kada ka ce kuma wani ya ba da ₦10 ba zan ba da naira guda ba. A taimaka, a haɗa kai da kai domin taimaka mai girma Dambuwa samun cikakken tsaro wanga yanki namu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Yawa. Abin da aka yi yayi daidai, ya kamata a samu security ko mu yi supporting nasu. Security sai abin da kowa da kowa ka yi daɗi cikin Najeriya. Kamar da Najeriya yake yanzu, akwai kaman da yake, amma an sa da security na ciki zai tarike da dan sanda da wasu mutane a yi aikinsu. Saboda babu abin da ya fi na ciki.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.
Tashar Dambuwa TV kuke kasancewa da ita, ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Mun gode da kuka zaɓi kasancewa da tashar Dambuwa TV.